That interrelationship da na san ku da shi, don Allah a yi ƙoƙari a yi maintaining wannan interrelationship ɗin.
Na yi alkawari zan ɗauki nauyin yara uku a karatun firamare tun daga aji 1 har zuwa aji 6.
Tun lokacin da muka karbi ragaman ita wannan kungiya a bara, mun yi iyakacin ƙoƙarin muka ɗauki matakai daban-daban domin mu haɗa kan 'yan uwanmu, ya zama da cewa zumuncin da yake tsakaninmu shine abin da ya fi ƙarfi. Abin mamaki, in aka yi la'akari da daga lokacin da muka yi janar, cikin wata ƙasa da wata 2 bayan aka kafa waɗannan kwamitoci, a cikin abin da bai kai sati 8 ba suka shirya wannan AGM ɗin. Gaskiya ba mu taɓa yin haka ba. Akasari muna ɗaukan wata 3, wata 4, wata 6 kafin mu shirya AGM, amma bana a ƙasa da wata 2 aka yi ƙoƙari aka shirya wannan AGM ɗin. Sannan kuma a 'yan uwa da yawa sun taimake mu, sun ƙarfafa mu da gudumawa. Kuma abin farin ciki, duk kwabon da aka kashe wajen shirya wannan AGM ɗin, gaskiya ya fito ne daga wajen ɗaliban da suka kammala ita wannan makaranta tamu ta JSS Duguri. Hakika Allah ya yi mutane da yawa masu baiwa a cikin wannan tafiya tamu. To amma babban ƙalubalen da muke da shi shine wasu ma daga cikin su ba mu san junanmu ba. Saboda haka da wannan faɗaɗawa da muka yi mu isa ga kowa, wataƙila 'yan uwa za su zo da yawa su ma su amfana, mu ma kuma mu amfani junanmu. Akwai daga cikin waɗanda suka yi kusan shekara 12 ko 15 ma wasu suna kwance ba su da lafiya. Ire-iren waɗannan muna so a zaƙulo su, aka zaƙulo su, mu duba yadda za mu yi mu haɗa ƙarfinmu, abin da ya fi ƙarfinmu ko da ta cikin gwamnati ne, za mu roƙi waɗanda suke kusa da mu a cikin hidimomin gwamnati domin a zo duka a haɗa kai a taimaka a ga cewa an ɗauki nauyin jinyar nasu.
That interrelationship da na san ku da shi, don Allah a yi ƙoƙari a yi maintaining wannan interrelationship ɗin. Wayannan malamai da na ƙirga yanzu, da Malam Musa da shi Malam Babaji, ita Hajiya, shekara 40 da wani abu kenan Allah ya haɗa mu. Ban taɓa sanin ko ɗayansu ba sai da suka zo dukansu. Ni duk na riga su zuwa Duguri. In fact, ni na riga kowa ma zuwa Duguri a cikin dai wanda za a ce malamai. Sai marigayi shi ma su samun su yayi a Dugurin, domin muna Dugurin tare da su ne aka masa transfer of service daga local authority, Baban Shau, daga local authority muna tare da su already muna teaching. NYSC ne ƙwaya huɗu ne ko ƙwaya biyar su suka bringing naku up, sai waɗannan malaman. Idan akwai wani abin da aka ga za mu iya yi, ko na ƙashin kanmu ko na aikin da muke yi, da Allah a yi ƙoƙari mu sani. In akwai wani abin da za a iya yi, ni na ƙashin kaina a sanar mini. In akwai waɗanda za a yi wanda ya shafi hukuma ko general haka, a yi ƙoƙari ni ma in samu labari.
To dama izinin da na nema a wajen chairman, a cikin jawabinsa na farko ya gabatar da bayani akan cewa akwai kwamiti na musamman wanda zai zakulo 'ya'yan, wato 'yan wannan kungiya ta Duguri Old Boys Association, waɗanda suke sun bar duniya sun koma ga Allah, sun bar baya akwai marayu, akwai ma waɗanda suke ba su da lafiya da dai makamantansu. To ba don alfahari ba, saboda tarbiyyar da kuka bamu, ina son yin amfani da wannan dama in gabatar ma da wannan kungiya ta mai albarka cewa in aka zakulo yaran nan marayu, in aka samo su, insha Allahu na yi alkawari zan ɗauki nauyin yara uku a karatun firamare tun daga aji 1 har zuwa aji 6. Kuma ba wani ɓata lokaci ba, ina roƙon mai girma shugaba a yi min lissafin kuɗaɗen gaba ɗaya bayan an samo yaran tun daga primary 1 har primary 6, yara uku zan ba da kuɗin gaba ɗaya insha Allah. Wannan Allah ya sani na yi ne domin watakila akwai wanda suka fi mu da yawa a cikin nan, ko su ma su yi fiye da abin da muka yi. Wannan an fara kenan kafin a je ga 'yan secondary, kafin a je ga 'yan university, wanda yawanci kun ga yadda rayuwa take, ba abin da ya kawo kowa a nan sai darajar.